Yarki ne kuma akwai wata mata da tafi ƙarfin ki, duk abin da ke wallahi tafi ƙarfin ki. Bai wanda Allah ya mata, wallahi ni'imar da Allah ya mata ya tafi ƙarfin ki, baki san tsakaninta da Ubangiji ba. Sai ki je kina ta wahalar banza, tafi ƙarfin ki, tafi ƙarfin ki wallahi. Idan kika yarda da wannan, kin huta, kuma ba kya mata bakin ciki, domin kin yarda Ubangiji mai kaso mai rabo shi ne ya bata. Kin huta ko baki huta ba? Kin huta ko baki huta ba? In aka tashi problem, ku duba da mun san Hausawa da kima da daraja, wallahi duk wanda zai kai wa zai nuna wa Hausa Fulani wani abu. Amma yanzu sai muka da muka zubar da kanmu, minti ɗaya a fara bin mu ana Hausa Fulani, Hausa Fulani, Hausa Fulani. Ku baya muku zafi? In baya muku ciwo, ni yana mun ciwo. In baya muku ciwo, ni yana mun ciwo. Mun gane wannan? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara halayyar mu da aka san mu da shi na asali. Yaushe za a ga yar musulma mai kunya, mai tsoron Allah, mai bin tarbiyya, mai bin al'adarta na Fulani, in Hausa Fulani mai kyau, a ganta a TikTok, a ganta tsirara, a ganta tana shaye-shaye, a ganta tana maɗigo, wa iyazu billah. And it's terrible. A ganta yau kin baza unguwa, a ganki kina zubar da ciki, a ganki da implano, a ganki da implano, namiji ya cuce ki, ya zo ƙofar gida ana zaune, ni kullum ina faɗa, ya zo ƙofar gidan ku wai yana neman ki, yarki ya hada mata mari. Namiji ne fa yake neman ki, wai neman ki yake fa, neman ki yake, ya zo gidan ku wai baki fito ba, kin masa dai ko sharara miki mari a ƙofar gidan ku. Ubanki ne shi? Ubanki ne shi? Eh, ke kin sa ko kuma ki bi shi kina kuka, kina tara kawaye wai a roke shi. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Kin gane wannan? Saboda kin sa yar makota a ido, iyaye sun sa saboda yana da kuɗi, ana ta bin shi by hook or by crook ya aure yarki. Saboda haka duk wulakancin da zai mata, ya ɗauke ta a titan mota ya kai ta unguwa, ya je ya lalata da ita, kina bin sa duk abin da ta kawo kuma ki karɓa ki noke, saboda kar a ce yarki ba ta da saurayi haɗaɗɗe. Ni dai kowane iri ne dai a samu a yauran nan. In ki ga ba yi ba, ki fara kalawa makota, ki fara kalawa dangi, ko ki kalawa kishiya, ko ki kalawa dangin miji, ki ce eh, su ne suka jefe ta, su ne suka, ki bincike halinki. Mun gane wannan? Sannan abu na biyu shine hasada, halayen Yahudi ne da Nasara. Kun san Yahudawa da bala'in hasada, da hasada, kowa ya san su da hasada. Muna ganewa? Mu duba yanzu yadda ake yi, za a tashi za a zo a yi da'awa, yanzu ana ƙoƙari za a fita da'awa. Wallahi billahi idan nan muka yi kuru gaba ɗaya da muke nan, wallahi billahi muka yi kuru, mun san musulunci, mu kawo naira dubu dubu, 1,000, mu kawo naira dubu dubu, mu yi kuru, wallahi ba wanda za su gaya mana cewa wai ba a fita da'awa ba. Don me ba za a fita da'awa ba? Don me? Amma mun zauna mun ki, mun zauna mun ki. Su ko idan suka tashi dan su gaya mana, da kuɗin su suke nasu da'awar, ai ba da kuɗi suke yi ba. Yau musulman mu masu kwaɗayi ya suka zama, ya suka zama. Ba za mu iya, kuna ganin ba za mu iya ba ne? Wallahi muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ba mu ni'ima irin na musulunci. Idan ba dan musulunci addinin Allah ba ne, da mun daɗe da lalacewa. Amma muna gode wa Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sa mu tashi muna musulmai masu imani. Amma so yaushe za a yi ɗan 1,000 da ke shi na takalmin nan ke gani? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce ku tsiratar da kawunan ku daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Mai 1,000 zai yi? Ke ba kya ganin dubu da zaki zo ki bayar, watakila shi zai baki aljanna? Ba kya ganin wannan? Watakila wannan dubun shi zai baki aljanna, ba kya ganin wannan? Tsakanin da Allah, fi sabilillahi, mu duba mu gani. Ba ku ji labarin a cikin littafin Professor Mansur Sokoto, abokin hiran nan, da ya ba da labarin wani mutum da ya zo suka yi business da baban shi was so rich, yana da kuɗi. Allah ya jarabce shi da talauci. Da Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da talauci, ya rasa yadda zai yi a rayuwa. Yana nan, yana nan, yana nan, yana nan, abincin da za a ci a gidan shi har ya gagara, ya gagara, babu. Wata ran sai ya fita je nemo ma yaransa abinci, sai ya samu aka bashi wani gurasa haka, an sa masa madara da zuma. Ya fito kenan yana Allah Allah ya kai gida ya ba wa 'ya'yansa su ci. Me zai faru? Sai ga wata mata ta zo. Matan nan da ta fito, ita kuma da wani yaro maraya a hannunta, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, kuka yake, kuka yake, kuka yake, kuka fitan hankali yake yi. Sai ta ce, "Dan Allah malam, ka taimake ni da gurasa nan ba yaron nan." Ya kalli gurasa, yaro ko ya kaba gurasa ido.
Ya kafa masa ido sai kallo yake, ya rasa yadda zai yi. Ta ce, "Na roƙe ka dan girman Allah." Na ce ya daura zuciyar shi, ya daura zuciyar shi, ya daura zuciyar shi. Can dai sai ya yunkuri, sai kawai sai bata. Ya dawo gida. Kafin ya dawo gida sai ya samu an kawo raƙuma lodi lodi da kaya a kai, idonsa baya ganin ƙarshen raƙuman nan. Sai makocinsa ya ce, "Na daɗe ina ta neman ka, ina ka shiga ne yau? Baƙo kai." Bako na zuwa sai ya ce masa, "Ai na neman ka, ni ne wane, abokin babanka, muna business tare da shi, kuɗi na ya karye, sai ya bani aron kuɗi kaza. Da ya bani aron kuɗi kaza, to ina muna business, muna business din, sai kuɗin ya karye. Shine sai na tafi, da na samu kuɗin ban samu zuwa ba, shine na juya masa kuɗin, na juya masa, na juya masa, na juya masa, sakamakon kuɗin ne wannan. Shine nace an ce mu yara, shine nace baran kawo maka." A wurin bai shiga gida ba, ya dinga rabo, ya dinga rabo, har wannan mata mai marayin ya bayar. Da ya gama sai ya ce, "Ko dan wannan Allah zai bani aljanna." Muna ganewa? Da ya zo ana nan, ana nan, sai ya zo wata rana kawai sai mafarki, ana zaune, an zo ya kwanta ya mutu. Ya mutu, aka zo ana fa mala'iku suka a yayi ga mizani kaza kaza. Wani mala'ika sai zo ya ce a ɗaya da shi akwai girman kai, akwai kaza, akwai kaza, duk abin nan da kuka sani sai da ya kare tas da ya kare, saboda girman kai da ya yi, saboda jiji da kai da ya yi, yana cewa shi ya san Allah ne, ya haɗa tarayya da Allah ne, bai sani ba. Sai ya ce, "Allah ka karɓa sadakar nan, Allah ka sa na yi saboda Allah, Allah ka karɓa." Bai sai ce ko don wannan Allah zai bani aljanna. Wani ya zubar da aikin. Muna ganewa? Sai zubar da aikin. Yana zubar da wannan aikin, shikenan sai ga wani mala'ika sai ya zo da wani abu dan akwalba dan kankani haka, akwalba dan kankani. Yana zuwa sai daga ido sai ya ce, "To bari a gwada wannan, idan ya kai wani level wata kila in baka ba aikin ka ya kare kwata kwata, baka da ragowar komai." Ana na ana, mala'ika sai ya ɗauka kawai yana wai yana sawa a scale, sai kawai ya haura. Sai aka ga ya haura. Kun san wannan abun mene? Kun san menene? Hawayen wannan matan da ta yi kuka, da ya daura zuciyan shi ya ba da wannan gurasan. Ku dubi wannan gurasan ne ya tsiratar da shi. Ku dubi wannan gurasan shi ne ya tsiratar da shi. Ke kuma kina zaune, yau an ce ana zaune just 1000 naira, ba za mu iya ɗaukar 1000 ba. Me muke nufi? Daga an yi magana sai to ci ma da kyar, wallahi ba za ki gama ci ba, haka za ki mutu. Wannan kashin da muke tara a ciki ba za mu mutu da shi. Zuciya ne abun ai, ba wai kuɗi ba ne fa. Shi yasa Bahaushe ya ce ga yawa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Zuciya ce abun. A Ramadan ake, ke ma kina son ki samu Laraba, ki san wanne ne zai kai ki ba. Wanda sadakan da muke yi, sadakan kina yi ma kina ɓoye saura, shedan yana rudin kina ɓoye saura, kina fitar da ɗan kaɗan ki baya. Bari mu gani idan har kun ji ku haɗa wanda take da shi tsakaninta da Ubangiji, 1000 ba zai komai ba, ku haɗa 1000 ku kawo mu gani. Kun ji me na ce? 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 Ban ce lalle yau ba, daga yau zuwa gobe zuwa jibi mu ga malamai, mu ga me za a tara da ikon Allah. Insha Allah rabbi muna roƙon Allah ya dafa mana. Ya ni na san yanzu a nitsake, amma mun san shedan kina fita gate ɗin nan sai ce ni fada zan ba da deposit din takalmi zan, wallahi ki bayar, Allah zai ninka miki ninkin ba ninki. Wallahi mu bayar, Allah zai ninka mana ninki. Kuma ki ga abun mamaki, na rantse muku da Allah sai kun ga budin da ku zata ba. Wallahi sai kun ga budin da ku zata ba. Muna ganewa? Gashi an fara ba da dubu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya sa gama lafiya. Amma is a shameful thing or not a ce wai ya gagara? Za a hada da ikon Allah, da ikon Rabbul Izzati za mu hada shi. Allah ya muku da albarka. Muna tafe, muna ganewa? Abu na biyu shine mu je, na ce muku yau, gobe zuwa jibi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi wa muku albarka, Allah ya buɗa, Allah ya wa rayuwa albarka. Muna tafe. A takbir! Ku saurara to mu je. Mun gane ko? Sannan yana daga cikin manyan zunubai hasada. Muna ganewa? Yana daga cikin manyan zunubai. Manyan zunubai, misali yanzu malaman nan magada annabawa ne, suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari. Me zai faru? Sai ki ji an buɗe baki ana ta cewa ai ina suke zuwa da kuɗin ma, ai mun dare. Babu ruwanki, wannan shedan ya zo ya bata ki. Mun gane wannan? Allah ya albarka. Sannan yana fito na fito ne da hukuncin Allah. Muna ganewa? Surutu ya yawa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya biya, Allah ya biya. A babbayar, a babbayar, ba komai, ba komai. Allah ya saka, Allah ya biya. Allah ya saka, Allah ya biya. Allah ya rufa asiri, Allah ya biya. A takbir! Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Abinda kuke nema na alkhairi, Allah ya